Santa kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci, musamman masu fama da matsalar istimina'i. Suna fama da kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin saurin inzali, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magunguna, masturbation flush out. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Insha Allah kai amfani da shi zaka samu waraka da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne musamman ga wanda suka yadda ba ta da magani. Duk cutar da Ubangiji ya saukar ya tanadar mata maganinta. Saboda haka wannan cibiya ta tanadar muku wannan magani na HIV, ana amfani da shi tsawon wata 3 da sati 1. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin ciwon koda. Ina masu fama da ciwon hanta, basir, sikila, ulcer. Ina masu fama da matsalar sanyi, musamman mata, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin mu'amala, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar jinnu, musamman mata, wanda zaki na mafarki wani namiji yana mu'amala da ke, ko an biyo ki da gudu ko ruwa, ko kin yi mafarkin mahauniya, wannan sharri ne na jinnu. Ina masu fama da matsalar sihiri, musamman wanda zaka ga mutum yana yawan ɓacin rai, yana samun matsala da abokanan zaman shi, ya kasa gane menene matsala, kai hatta ma akan kasuwancin shi da yake ya kasa gane menene matsala. Wannan cibiya tamu ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda suka hada da addu'o'i, da ikon Allah za ku samu waraka. A birnin Kano ofis ɗin yana na a Na'ibawa, Zaria Road, at Plaza, opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku, kusa da majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. Ina mutanen Nijar, muna nan a Maradi da Zandar. Sai kuma mutanen Libya, muna da wakilai a Tripoli, Sabaha da Misrata. Za ku iya samun maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya in Allah ya yarda. Da masu buƙatar magani, za mu iya tura muku maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya da ikon Allah.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah, ki mini uzuri dan Allah.
Albarka dawowa.
Ya kake?
Alhamdulillah. An da lahiya.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya zo?
Ya zaka.
Yana ina?
Shina ciki, shi dai shi saka.
Ok, shi kaɗai yake?
Eh, kamar kace aje shi nan ciki.
Hello? Ya kun ƙaraso? Ok, to ku shigo ku kai, buɗe musu ƙofa. Malam.
Sanda zuwa.
Sannu, ya kake?
Lafiya ƙalau.
Madalla. So, gani me kake so mu tattauna akai?
Na zo maka da wani batu ne mai mahimmanci.
Wani batu ne wannan?
Matarka ta ɓace ko?
Ya aka kasanta bace? Ok. Ko shi ne dalilin da yasa kake zuwa kullum nan a matsayin cewa ladidinka ce, ka zo ne dama ranka sace ta?
Ba ni na sace matarka ba. Kuma ina mai baka haƙuri akan zuwa gidanka da nake ina takura ma. Ina kallon matarka a matsayin ladidita. Kuma na gano ba ita bace. Saboda
Na sani. Tun daga ranar da kuka nuna mu wannan hoton, na tabbatar da cewa lalle lalle ladidinka daban kuma matata daban. Kuma na je har ƙauyen ku an tabbatar min da hakan.
Gaskiya ne. Na san inda matarka take.
Ka san inda matata take?
Ƙwarai kuwa.
Ofisa, ku shigo. Ku shigo kawai, ku shigo ciki.
Hajiya, ya ƙarfin jiki kuma?
To jiki alhamdulillahi. Duk da dai akwai yiwuwar ba saboda shi ka zo ba. Ƙudisiya ko? Au, Raliya. Ba ta nan, ta shigo ta tafi.
Afuwan, a ina kuma ta je?
Tana gidan yayana. A can take zuwa kawai take tana gaishe ni.
Gidan yayanki?
Eh, shi ne wancan gidan nasu da ka sani idan har ka san shi.
Ban dai san gidan ba, amma
Tana can.
Hajjaju, na lura kamar kina cikin damuwa.
Me kika gani?
Saboda yanayinki ya sauya ba yadda muka saba yi.
Eh haka ne, amma komai zai yi sauƙi insha Allah.
Ina da wasu littattafan addu'o'i da na basu a gida, amma gobe insha Allahu zan taho miki da su saboda zai taimaka miki.
To shikenan, Allah ya kai mu, nagode.
Me yasa kike so ki zama raguwa ne?
Mama, wallahi Usama ba zai taɓa shiruwa ba. Saboda kuɗi fa yayi wannan duk abubuwan da yayi.
Ai dama ba zai yiwu a ce cikin rayuwarki ki ci gaba da karɓar farin ciki a koda yaushe ba. Wa ya gaya miki cewa wanda kike so sai ya zama irin yadda kike son sa kafin ki so shi? To, ki shirya karɓar maza a haka. Domin abu ɗaya mara kyau ba zai zama hujjar rugujewar dukkanin ababen farin ciki a rayuwarki ba.
Mama duba fa, ba zai taɓa sauya hali ba, ya kusanta mahaifina ne saboda kuɗi. Haba mama.
Wa ya gaya miki laifi ne idan mutum ya yi abu saboda kuɗi?
Mama, bai kamata a yi soyayya saboda kuɗi ba.
Haka ne. Amma ni ba zan ce ki so shi ko kar ki so shi ba. Iya dai abin da nake so shine ki natsu. Ki ba shi dama idan har kin amince kina son sa. Idan kuma ba kya son sa, shikenan.
Je muna da makeup anjima, ki shirya komai.
Ok, to shikenan.
Hello Zainab.
Ni ne dan Allah kada ki kashe.
Ka ansa wayanta ne don ka mun magana ko?
Me yasa ka yi min haka?
Dan Allah ki bani dama na zo mu tattauna mu yi magana.
Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake.
Wace ce ke?
A yi mata hukunci.
Sunana Minal.
And so what? Who are you?
Ina mai gidanku yake? Wurinsa na zo.
Ke? Wace ce ke?
Kar ka kuskura, kar ka sake yi min tsawa, domin baka san ko ni wace ce ba. Sa'annan mai gidan kuma idan ya ji ka wulaƙanta bakon da ya zo wurinsa ba zai taɓa jin daɗi ba.
Kai, kai, lafiya? Ke lafiya, me ya shigo min da ke cikin gida?
Eh, na tambaye ta ce gare ka ta zaka.
Baƙuwarka ce, amma dalilin na Ladidi na zo wajen nan.
Kai, wani mahaukacin ina ne zaka bari mutum ya shigo cikin gida ba tare da ka ga mun ba?
Ai haƙuri oga.
Kai ka santa ne?
Eh, na san ta.
Okay, abin da ke faruwa ka gane, ku tafi da shi, in ya so ki mai maganan da ke. Ku tafi da shi.
Sa, za mu iya tafiya mai magana, amma maganar za ta fi muhimmanci idan na Ladidi yana wajen.
Okay, you should stand down. Waya zo mu yi magana, zo in ji mene ke tafi da ke. Kai, kuma gurin aikin ka, in wata ta ƙara shigowa ko wani ƙara shigowa ba tare da ka gaya mun ba har ka bari mutum ya shigo, daga can zaka wuce. Very stupid. Let's go. Ya san inda matata take ne. Shi ne nake son mu je da shi saboda ya fito min da matata.
Amma shi ne za ka sa a tafi da shi shi kaɗai kuma a cikin wannan yanayin?
Eh to, ai shi ya san inda take, saboda haka ina ganin baya buƙatar wani ɗan rakiya ko?
A tunanina ranka shi daɗe kamar hakan bai dace ba. Sabida na Ladidi shi da kanshi ya ɗauko ƙafarsa ya kawo inda kake domin sanar da kai inda matarka take. Sai nake ganin kamar bai dace a ce an tafi da shi a cikin wannan yanayi da sojoji a bibiye da shi ba. Ni da kaina zan jagoranci zuwa a taho da matarka a sirrance ba tare da kowane mutum a cikin gari ko unguwan nan sun lura da abin da yake faruwa ba.
Wannan ma idea ce. Abin da zai faru, za mu tafi ɗin da ke da shi duka. Amma yara na ƙa'ida ne na aikinmu, duk inda nake suna tare da ni, so maganan su zauna ko kuma kada a tafi da su bai taso ba. Duk inda zan je muna tare da su. Amma abin da zai faru, za mu iya mu tafi ɗin gabaki ɗaya. Idan muka je, in ya so, tun da ke kin ɗauki ragamar abin, sai in baki ki je yadda za ki fito mana da su. Amma dai shi ɗin nan kada ki sake ki bar shi ya tafi ba tare da matata ta fito ba, saboda shi ya san inda take.
Babu damuwa insha Allahu.
Yaya?
Dar ne mai gida.
Suna ina?
Sun zaga baya kamar yadda aka saba.
Ba wani abu. Za su dawo da daddare. Idan suka zo ka ba su wannan.
An gama.
Ka gaya musu cewa bazara ta canza. Damuna ta wuce. Yamma za su yi.
An gama.
Yana ina shi?
Yana ciki.
Me aka masa?
Kamar yadda aka saba yau da kullum.
Good. Zakiru.
Kamar kana ƙoƙari ka kira wa kanka ruwa fa.
Zakiru kenan. Idan da a ce zan kulle ka a cikin gidan nan, kamar na kwana 10 ban baka ruwa ba, ya rayuwarka za ta kasance? Kaga kuwa ruwa abin kira ne.
Ba kowane ruwa ba ne yake zama rahama. Ranka ya daɗe.
Allah yana aika ruwa ya hallakar da gari gaba ɗayansa. Duk kafirci da ƙarfin mulki irin na Fir'auna, da ruwa Allah ya hallakar da shi. Kuma kar ka manta da ruwan ɗufana. Kaga kuwa yallaɓai, ba kowane ruwa ba ne yake zama abin alkhairi. Don haka kiran ruwa ba abin alfahari ba ne.
Allah dai ya sa ba kana kwatanta ni da Fir'auna ba ne.
Ka ɗauki kanka ka saka a cikin sahun mutanen kirki ne?
Kana tunanin ana samun mutanen kirki a wannan zamanin ne? Da ni da kai duk muna ƙoƙarin cimma burinmu ne. Me yasa kake tunanin da ni da kai ba iri ɗaya ba ne?
A hanyarka akwai mummunan tanadi da cutarwa a cikinta. Sannan wannan abin da kai ba abu ba ne na jarumai. Ka ɗauki hanya ce ta ragwayen mutane.
Malam Zakiru, salo da kake gani guda biyu ne. Akwai na jarumta, sannan kuma akwai na ragwantaka. A ƙarƙashin jarumta shine gaba da gaba. A kuma ɓangaren ragwanci ake samun dabara. Kuma ka sani a wannan zamanin duk wata nasara an same ta ne ta sanadiyyar dabara. Kaga kuwa da wannan salon zan yi amfani in auri Ladidi.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi, Ladidi ta fi ƙarfinka. Ladidi ta fi ƙarfinka aure ta. Bari in baka shawara. Ka daina sanya ma zuciyarka abin da zai kai ka ga bugawar zuciya, ƙarshe ka rasa kanka ta hanyar yaudaran kanka akan Ladidi.
Ina so ka sani kana nan har sai an ɗaura aurena da Ladidi.
Me yasa za ka riƙe ni a nan gurin? Za ka sha mamakin ta yarda hakan zai gagare ka.
Wai Zakiru, in tambaye ka mana, wai me kake takama da shi ne?
Kai me kake takama da shi?
Da Allah nake takama.
Allah baya goyon bayan azzaluman mutane.
Shi yasa na dogara da shi, domin hanyar cikan burina kenan. Ko kana tunanin samun mata ta wannan hanyar abu ne mara kyau?
Me yasa ka tsare ni a nan gurin? Idan har ka cika cikakken namiji, ka sake ni mana in fita in yi mu'amala ta, in ya so wayanka da dabarar ka su baka Ladidi.
Malam Zakiru, tun zamanin jahiliya maza suke rigima a kan mace, sarakuna suke motsa kambun yaƙi a kan mace, masarautu da yawa sun rugurguje duk a kan mace. Don haka wannan salo ne muka gada tun iyaye da kakanni. Me yasa kake tunanin wannan hanyar da nake bi ba ita ba ce hanya madaidaiciya?
Za ka yi ka gama. Ni na yi maka alkawarin ba za ka taɓa auren Ladidi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai Istimna'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi?
Oga da kansa.
Daman kana raye?
Ƙwarai kuwa oga. Ka san mu ba a ganin mu sai ta ɓaci. So ganina ya sa akwai abubuwa da suka damalmale, dole sai na shigo ciki.
Haka ne. Zuwan ka ne ko zuwan wani?
Zuwan wani ne.
Mai Duna ko?
Exactly.
Me ya saka ka? Sannan nawa ya baka?
Oga, Allah ya sa dai ba ƙoƙarin siyana kake ba.
Na san kuɗi zai baka ai.
Ba kuɗi zai ban ba. Muna dai da wata alƙawari da muka yi da shi wanda in na cika zai bani.
Me wannan alƙawarin?
Oga, a haka kake taron baƙin ka kai?
Akai ba baƙo ba ne. Kai ɗan saƙo ne.
To me marabar damba da faɗa?
Faɗa min me kake buƙata?
Ina so in gaya ma oga, ya kamata ka saki Zakiru.
Saboda me? Me yasa kuke so ku saka ni bayan kun san ba a sa ni?
Kuma ba a hana ka.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu ka samu wanda zai sa ka daidai lokacin da baka yi tunani ba.
Me kuke takama da shi?
Hujjoji.
Duk usuru.
Kwantar da hankalinka. Ni ba ma na so ka sake shi. Domin idan ka sake shi, Mai Duna ba zai cika min alƙawari na ba.
Wani alƙawari kenan? Kai? Me kake nufi?
Mai Duna ya faɗa min idan ka sako shi shikenan. Idan kuma baka sako shi ba, saura ƙiris in zama sirikinka. Ina nufin ƙanwar Maryam ta kusa zama mallakina. Saboda haka zaɓi ya rage naka, ko dai ka zaɓi Maryam ko kuma ka zaɓi Zakiru.
Ɗaurin aure na ba za a fasa ba. Maryam kuma zan anso ta. Idan kun kashe ta, Allah ya ji kanta.
Idan ka fasa wannan ƙudurin naka, ba za mu kashe ta ba. Idan kuma ka aiwatar, za mu kashe ta, sannan kuma za mu tona asirinka.
To wani asiri na za ku tona? Ai ba ku da wata hanya da za ku tona min asiri. Babu wani abu da na taɓa yi a gaban idon mutane. Duk abubuwan da nake yi a gaban ku nake, ku kuma ba ku da wayo.
Ok, haka ma za ka ce? Lallai wannan yana wasa da duk usuru, bai san ni ba ne, dar da mutum.
Malam, ka ɗauko ni a hanzarta kana ta sauri, sai ka ce yaƙi ake yi?
Ka gane, da alamu fa sun nuna cewa kamar Milan tana cikin wani yanayi wallahi mara daɗi.
Again?
Again what?
Ai ya kamata a ce ka fita daga harkan Minal ɗin nan. Ka ce ka haƙura ka bar mana Ladidi, to menene kuma naka na irin wa'innan abubuwan?
Ni ma ban sani ba wallahi. Amma da alamu fa baka san girman da Minan take da shi a cikin rayuwata ba ko?
Na sani fa. A ƙa'ida ka gane ya kamata a ce ka fita harkar ta gaba ɗaya. Wataƙila so ne ko kuma har yanzu ka kasa manta da ita.
So fa daban, soyayya daban. Ina son ta da kuma ina son in ga na kasance tare da ita yana da bambanci.
To malam marubuci, yanzu sai ka bambance min tsakanin so da soyayya.
Soyayya aiki ne na zukata guda biyu da ke gudana domin samun farin cikin zukatan nan guda biyu. Kowane ta amince da kowace. Yayin da so ya zama aiki na zuciya ɗaya da ko da ɗayar zuciyar bata amince ba, wannan zuciyar ba za ta daina yi ba.
Yanzu dai wannan bayanin naka ya nuna da cewa kai ba za ka iya daina ba yanzu kenan.
Ka gane? Ka bari dai yanzu in muka je muka dawo sai mu ci gaba da wannan maganar.
To ai ni ka ma ɗauko ni ban ma san ina za mu je ba, to ina za mu je?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Raliya, da Allah ya sauri nake yi.
Za ta zo da Usama.
Ki zo mu je mana, menene a cikin kai na jira. Na mu je. Zauna.
Zainab.
Ki yi haƙuri, na san wataƙila na zaɓa miki abin da bai miki a ranki ba.
Zainab, ke ƙawata ce. Tun da na zo garin nan muke tare da ke baki taɓa ɓata min rai ba. Har muka shiga rayuwar Usama da kuɗi, ki faɗa min gaskiya, Usama ya canza ne ko koya?
Usama bai canza ba.
Usama ya rabu da ni saboda yaudara, kuma ya yi haka ne saboda son zuciyarsa. Ko kin manta ne?
Duk ban manta ba.
To me yasa kike so ya dawo rayuwata? Kin manta hatta wurin mahaifina da ya je ne ya je domin ya mallaki kuɗi ne?
Duk ban manta ba.
Za ki iya gaya min dalilin da kike so ki tirsasa ni na amshe shi?
Ba ni zan gamsar da ke ba, shi zai gamsar da ke, saboda na san zuciyarki tana son ta ji haƙiƙanin gaskiya. Ni zan fita, na gama nawa. Bari in tafi in bar ku, wataƙila na san akwai maganar da za ku tattauna wanda ba za ku so in ji ba. Na gama aikina.
Me za ka faɗa min?
Raliya, ki saurare ni. Ki yi haƙuri. In faɗa maki dalilin da ya sa na zo wurinki.
Ina jin ka.
Raliya, don Allah ki saurare ni. Idan na gama gaya maki abin da ya kawo ni wurinki, in ya so na yarda ki tafi, ba zan ƙara ganin ki ba har abada.
Menene abin da kake so ka sanar da ni?
Ina son faɗa miki, na haɗu da mahaifinki. Saboda Allah nake son haɗa ki da mahaifinki da mahaifiyarki domin ku dawo rayuwa tare.
Menene dalilin naka?
Ko ban so ki ba, na san kin so ni tsakani da Allah. Kuma wannan shine sakamakon da ke son saka maki da shi.
Daɗin baki kawai kake mun, Usama.
Idan daɗin baki ne, ina da hanyoyi da yawa, amma ban zaɓe su ba. Na gwammace in gaya maki gaskiya.
Mecece gaskiyar?
Mahaifinki na son ki, kuma bai da lafiya. Yanzu hakan nan ma ya kusan mutuwa.
Me ka ce? Da gaske kake yi?
Ba shi da lafiya. Kuma wataƙila ma ba zai iya wuce wata ɗaya ko wasu 'yan kwanaki a rayuwa ba.
Amma wa ya faɗa maka?
Ni ina neman wani alfarma ne. So nake aje a neman min auren Fatima. Saboda na ga lokacin yana ta wucewa.
Sai yau kuka sanar da ni wannan babban al'amari. Amma ko kun san kuskuren da kuka yi?
Dan Allah in nake fahimci magana.
Rufe mun baki. Sakaryar banza, sakaryar hoto. Kun san tsananin fushin da kuke ciki kuwa? Aure an faɗa muku abun wasa ne?
Amma inna ba shi take so ba.
Rufe mun baki. Da na san wannan katobarar za ku aikata da ban ba ku dama ba. Zuwa yanzu kun san tsinuwa dubu nawa mala'iku suka yi muku? Akan wannan ba sai ku ja fushinku ya shafi al'ummar da ke zagaye da ku ba? Yanzu kun zaɓi son rai, kun zaɓi duniya akan lahira? Kun zaɓi ku cutar da wasu ku faranta ma kanku rai? Kuma ku sama wa kanku zunubi?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Baƙuwa muka yi ne?
Eh, baƙuwa ce.
Kuma kika tsaya a nan?
Babu komai, nan ma ya isa.
To Allah ya dai sa lafiya.
Amin.
Wurin wa kika zo?
Wurinsu na zo, Shahid da Fatima.
Inna lillahi, gurin lafiya?
Amma wace ce ke?
Wace ce ni? Bai dace a ce kai gaggawan sanin hakan ba. Amma na san za ka fahimta idan har na gaya maka cewa ina tare da Hafiz, mijin Fatima.
Ku tsaurara masa tsaro. Yau zan je za a ɗaura min aure a ƙauye da Ladidi. Bayan an ɗaura auren, idan har kuka samu labarin cewa an kashe Maryam, shi ma ku kashe shi kawai.
Shi yasa na ce miki ba na so in ɗauki hukunci ba tare da yardar ki ba. Kin ga yanzu ya zaɓi aurensa akan Maryam. Duk da cewa ƙanwarsa ce ita. Ina jin tsoron miki wata rana zai iya sadaukar da ke don burin ya cimma ƙudurinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine halinsa. Wannan shine siffofin Muttaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam lafiya? Na kan ka shigo a firgice ne.
Eh to. Ai dole in firgice. Magana fa kawai na ji. Wai yau za a ɗaura aure.
Aure kuma?
Eh?
Auren wa za a ɗaura?
Ɗaura auren Ladidi.
Ladidi kuma?
Ƙwarai?
Ɗaurin aure na. Ɗaurin aure na da wa baba?
Auren ki za a ɗaura. Da mutaka mana.
Muttaka kuma?
Baba fa ba zan iya auren, ban ma san ta yanda na amsa na ce zan aure shi ba matan farko baba, ba zan iya auren wannan mutumin ba. Shi ne fa sanadi.
Ladidi, shi ne fa me? Ki faɗa mu mana me ya miki? Amma dai ba keta miki haddin ki yayi ba ko?
Ba wannan ba. Baba, Alhaji Muttaka ba mutumin arziki ba ne, azzalimi ne, dan ta'adda ne. Ba zai yiwu ba ne.
Zai zama. Wallahi zai zama domin a nan garin ma yana da yaro. Wallahi in gaya miki wannan yaron nasa shine mai cajin waya a nan. Shi ne yake gan shiga na da fita na. Don ke kin ga waya fa ya masa ya ce zai zo tare da jama'ansa. Kawai wai zai zo ana ɗaurin aure ya sake a mota mu ma a zuba mu a bayan mota. Da ni fa da ita da wannan baiwa Allah zai kwashe mu tafi a canza gari.
Dan Allah ki ji. Kamar dama can zaman shi muke yi?
A'a, ai namu ai zaman ne muke yi. Ai ba don komai ba saboda yan kuɗaɗen shi dai bayan muka ɗan taɓa. Shi ne ake magana.
Baba, aure na da Alhaji Muttaka ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Azzalimi ne, ba zai yiwu ba ne baba.
To ya za ki yi? Ya za ki yi?
Ni ko nike da yanda zan yi baba.
To,
Barin garin zan yi.
ki bar gari.
Kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Kin tafi ko ruwa bai yi min daɗi. Ina kika shiga, ina kika ɓoye ne Ladidi? Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah. Ki mini uzuri dan Allah.